Kamar yau ne muke ta wannan littafi na Izziya. Hatima shine mu ce alhamdulillah. Malam ya ce khatima yanbaghi lil insani, ya kamata ga mutum Allah yura illa muhassilan hasanatan lima'adihi, kada ya kuskura a gan shi a wani guri. An ji? Illa muhassilan hasanatan lima'adihi, sai abin da ya tabbata, wato inda ake aikata wani abu mai kyau don makoma. An ji? Au dirhaman lima'ashihi, ko kuma gurin da zai nemo wani dirhami, ƙwandala da fucika, lima'ashihi, dan rayuwarsa. Ba a gane ba? Kada a ganka a wani guri face gurin da za ka je ka zauna, to wannan gurin abin da za ka yi a gurin zai amfane ka don lahira, ko kuma wannan gurin zai amfane ka ne don samo ƙwandala da fucika. Yanzu an gane, ko dai wajen neman abinci ko kuma neman lahira. Wa yutraka ma la ya'ani, ya bar abin da ba ruwansa. Duk abin da ba a tsoma ka a ciki ba ruwanka. Kai ma za ka zauna lafiya ko ba za ka zauna lafiya ba? Za ka zauna lafiya. Neman bin yaya wane yake ciki, mai gidan wane yake ciki, ai wahalar da kanka kake. Haka ne ko? Wa ya hatarisa min nafsihi, ya tsare kansa, ya zama kansa yana da control. Duk abin da zai cutar da shi a nan ko a can, ya zama ya tsare kansa, bai bar kansa ya faɗa cikin wannan ba. Waya kifa inda ma ashkala, ya tsaya inda ya rikitar. Ana tare da ni? Duk inda ka kasa gane halal ko haram, to ba ruwanka da gurin. Wannan abin da zan yi halal ne ko haram, ka kasa ganewa, to kar ka shige shi. Kar ka ce a barin bar shi a haram, ko a barin bar shi a halal. A ba ruwanka, kawai ka tsaya a nan. An fahimta? Wayan sifa jalisahu, ka zama mai kau da kai ga abokan zamanka. Wayalina lahu janibahu, ka zama mai kyakkyawar tada, mai kyakkyawar mu'amala ga sassanka, a wato abokan zama. Wa yasfaha an zallatihi, ka dinga rangwame ko afuwa ga waɗanda suka yi ma kuskure. Wa yalzuma da sabara, lalle ya zama kala ya lazamci haƙuri. Ita duniya in dai zaka zo ta, to sai ka yi haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah, sallah ma in za ka yi, in baka yi haƙuri ba ai ba za ka yi ba. An gane? Wa in jalasa aliman, idan ya zauna da malami, nazara ilaihi, yayi duba zuwa gare shi, bi ainil ijlali. An gane ko? Da kallo na girmamawa. Duk wannan an ce wannan malami ne, to in za ka yi masa kallo, ya zama an masa kallo na girmamawa. Malintar malamin na abin da ya shafi ɓangaren aƙidarka ne, wanda ba ɗan aƙidarka ba ne, in dai sunansa musulmi, to ya zama akwai girmamawa tsakaninku. An gane ko? A girmama. Me yasa? Wani yana tsayawa ne akan abin da ya fahimta iyayensa. An gane ko? Wani ba iya ba akan son zuciya yake yi ba, wallahi da gaske ke har zuciyarsa wannan abin da ya fahimta gani yake wannan abin kan daidai yake. An fahimta ko? Saboda haka a girmama shi, a daraja shi. Malami ba wasa ba ne. Wayan sita lahu inda maqal, yayin da yake magana to a yi shiru. An gane ko?
Kada ya zama yana magana kuma ana magana, saboda lokacin da yake magana lokacin yake matso karatun, abin yake zuwa. Da zarar kai wani ya magana, to sai ya ɗauke wannan abin kuma shi kenan. Dama mai zurowar Allah ne. Wa in raja'ahu raja'ahu tafahuman. Idan ya baka dama ka yi magana, in zaka dawo da magana, ka yi shi ta fahimta. Wala yu'ariduhu fi jawabi sa'ilin sa'alahu. Kada malami ya zo, kana tare da malam, a zo a yi masa tambaya, kai wuf ka ansa. An gane ko? Wannan ba tarbiya. In kana yi, ka gane cewa ba tarbiya ce da kai ba. Idan ka san abu, sai ya wayo ya ce yayawa ne, to sai ka sa baki. Amma in bai sa ba, sai kai shiru. An ji? Wa man nazara fi ilmin, wanda yayi wato duba cikin ilimi, ko kuma zai yi duba cikin ilimi, fa bi sakinatin wa waqar, to yayi shi bisa nutsuwa ta ciki da nutsuwa ta sarari. Wata raka isti'la'i, ya bar nuna jin kai, cewa ni wane sa'ana ne, ya isa a harkar ilimi, in ina gurin ya isa ya magana. A wannan an saki layi. An gane ko? Wa husni ta'anni, da kuma kyakkyawan sannu sannu, wa jamilil adabi, da kyakkyawan wato adabu, ladubba. Fa innahuma mu'inani ala talabil ilmi. Hakika waɗannan abu guda biyu, sannu sannu da kyakkyawan ladabi, suna taimakawa ɗalibi a wajen ilimi. Walhamdulillahi wahdahu, muna godiya ga Allah wanda shi kaɗai yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ka yi salati da tsira a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu, wa ala alihi, wannan salati da aminci su tabbata su ma akan alayensa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa sallama, da tsira. Bihamdillahi ta'ala tammal kitabu. Alhamdulillah. Akwai tambaya a ciki abinda muka karanta? Mu shiga hadisi. Mun gama da Izziya insha Allah.